Amma sai ga malamai sun hau kan mumbari, duk wanda ya zagi Annabi sai mun kashe shi. Wannan is wrong. Kawai har suka mutane ne wannan. Hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hukuncin sa kisa. Wannan da Ahlus Sunna, Ibn Taymiyya ya yi rubutu, As-Subki ya yi rubutu, mutane duk sun yi rubutu da hujjoji da ijma'i da komai na cewa hukuncin sa kisa ne. Amma yanke mutum hukuncin kisa yana hannuna ko yana hannunka? Yana hannun hukuma. Addinin Musulunci addini ya gina shi akan right and responsibility. Akwai responsibility da ba naka ba ne. Na farko ma ka fahimci judgment din akan ilimi, sannan ka san magana da zaka faɗa akan ilimi. Abu na biyu, lokacin da aka zo aka yi Samoa Agreement, Samoa Agreement na yi huɗu ba a kanta, kuma na yi bayanin cewa wannan treaty din ko yarjejeniyar ba yadda za a ta zo ta aiki a Najeriya in dai ba 'yan majalisar mu na Senate da Rep su ne suka yadda ba. Domin ƙa'idar treaty da aka yi a waje, dole sai an kawo shi gida. Idan an yi enacting sa as a law a ƙasar ku, sannan yake zama doka. In ba.